نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na Isa Kano. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya.
وادينا محمد نبينا بنور وادينا.
Alama ta 133 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine bayyanar Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani da sunaye guda uku. Suna na farko an kira shi Isa, wanda ya zo gurare 25 a cikin Alƙur'ani. Na biyu an kira shi da suna Almasihu, wanda ya zo a gurare daban-daban har 11 a cikin Alƙur'ani. Na uku an kirawo shi ɗan Maryam, wanda ya zo a gurare guda 23 a cikin Alƙur'ani. Inda Allah Ta'ala ya kirawo Isa a cikin Alƙur'ani da wannan suna na Isa, gurare ne guda 25. Na farko a cikin Suratul Baƙara aya ta 87 da aya ta 136 da aya ta 253. Sai cikin Suratu Ali Imran a cikin aya ta 45 da aya ta 52 da aya ta 55 da aya ta 59 da aya ta 83. Sai Suratun Nisa aya ta 157 da aya ta 163 da aya ta 171. Sai Suratul Ma'ida, inda nan ne aka fi ambaton Annabi Isa da yawa da wannan suna na Isa, a cikin aya ta 46 da aya ta 77 da aya ta 110 da aya ta 112 da aya ta 114 da aya ta 116. Sai cikin Suratul An'ami an ambace shi sau ɗaya a aya ta 85. Sai Suratu Maryam an ambace shi da sunan Isa sau ɗaya a aya ta 34. Sai Suratul Ahzab an ambace shi sau ɗaya a aya ta 7. Sai cikin Suratul Shura an ambace shi sau ɗaya a aya ta 13. Sai Suratul Zukhrufi an ambace shi sau ɗaya a aya ta 63. Sai Suratul Hadid an ambace shi sau ɗaya a aya ta 27. Sai Suratul Saffi an ambace shi sau biyu a aya ta 6 da ta 14. Sai gurare 11 da aka kira shi da suna Almasihu. A Ali Imran an kira shi sau ɗaya aya ta 45. Sai Suratul Nisa an ambace shi da wannan suna na Almasihu a gurare uku, aya ta 157, aya ta 171, aya ta 172. Sai Suratul Ma'ida, inda a nan ne aka fi ambatonsa da wannan suna na Almasihu, an ambace shi a aya ta 17 sau biyu a cikin ayar, sai aya ta 72, sai kuma inda aka ambace shi nan ma sau biyu, sai aya ta 75, sai aya ta 30 da aya ta 31. An kirawo shi ɗan Maryam a gurare 23 a cikin Alƙur'ani. Suratul Baƙara an ambace shi a aya ta 87 da aya ta 253. Sai Suratu Ali Imran an ambace shi sau ɗaya aya ta 45. Sai Suratul Nisa aya ta 157 da aya ta 171 sau biyu kenan. Sai Suratul Ma'ida, inda a nan aka fi ambatansa da wannan suna na Ibnu Maryam, a aya ta 17 an maimaita sau biyu.
aya ta 46, aya ta 72, aya ta 75, aya ta 78, aya ta 110, aya ta 112, aya ta 114, aya ta 116. Sai suratul Tauba sau ɗaya, aya ta 31, suratul Maryam sau ɗaya, aya ta 34, suratul Mu'minuna aya ta 50, suratul Ahzab aya ta 7, sai suratul Zukhrufi aya ta 57, sai suratul Hadid aya ta 27, sai suratul Safi aya ta 6 da kuma aya ta 14. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kissa Annabi Isa, wanda Annabi Isa shine ƙarshen annabawan Banu Isra'ila, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo a bayansa. To wannan annabi na Allah daga cikin waɗannan annabawa an sa shi ya zama alama daga cikin alamomi na tashin alkiyama shine sakkowarsa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sakko, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da kissar haihuwarsa a cikin Alƙur'ani, musamman a cikin suratu Maryam, sannan kuma Allah ta'ala ya ba mu kissar yadda ta ƙare a lokacin da aka haife shi, da irin abubuwan da suka faru, da yadda mahaifiyarsa ta zo da shi wajen Banu Isra'ila, da abubuwan da suka faɗa game da ita. Kuma Allah ya gaya mana Annabi Isa yana cikin waɗanda suka yi magana suna jariri, fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Lokacin da ta haife shi, ta goyo shi, ta taho da shi wajen Banu Isra'ila, sai suka fara zarginta, suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ya ki ‘yar uwar Haruna, babanki bai zamo mutumin banza ba, ko mahaifiyarki ba a santa da karuwanci ba. Wato wannan tuhuma ce suke mata cewa wato albasa ba ta halin ruwa ba. Amma sai ta nuni zuwa ga wannan jariri, suka ce ta ƙaƙa za mu iya magana da yaro a cikin zanin goyo? Da haka Annabi Isa ya ba da amsa yana zanin goyon, ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi, ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance, kuma ya mun wasiya da tsayar da sallah da bayar da zakka matuƙa ina da rai, kuma ya yi mun wasiya da biyayya ga mahaifiyata, bai sanya ni jabberi kuma taɓaɓɓe ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ni ranar da aka haife ni, da ranar da zan koma ga Allah, da kuma ranar da za a tashe ni ina raye. To wannan magana ita ce take nuna mana cewa aƙida game da Annabi Isa a musulunci, ko kuma mutane sun kasu uku dangane ga Annabi Isa. Musulmi sun ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Babu wata daraja da mutum zai kai a cire masa kalman bawan Allah, babu kuma wata ƙololuwar daraja da Allah yake ba ɗan Adam fiye da a ce masa annabi manzo. To annabin Allah ne, manzan Allah ne, yana cikin annabawa guda biyar waɗanda Allah subhanahu wata'ala kira su ulul azmi minar rusuli. Akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya wannan annabi ya halicce shi ta wata hanya da ba a saba ganin irin wannan ba, kuma Allah ya yi haka ne don ya nuna ƙudurarsa, cewa zai iya yin ɗa ba uba, zai iya yin uba ba ɗa, zai kuma iya yin wato a samu ɗa ta hanyar miji da mata, ko a samu mutum ta hanyar uba kawai, kamar da aka samar da Hawwa'u, ko a samar da mutum ba uwa ba uba, kamar da aka samar da Annabi Adam, ko a samar da mutum ta hanyar uwa da uba, kamar da aka samar da sauran mutane, ko a samar da mutum ta uwa kawai, kamar da aka samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine matsayin musulmi a kai. Matsayin kuma ragowan addinai, wasu na ganin ɗan Allah ne, wasu kuma suna ganin ɗan zina ne ma. Waɗannan hukunci guda biyu duka hukunci ne na zalunci da aka wa Annabi Isa, shi ba ɗan Allah ba ne, shi ba ɗan zina ba ne, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne.
محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، قلبي وفؤادي هاموا بك يا
To Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa wannan annabi zai dawo, kuma dama a cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ya mutu. Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Misalin da yake cewa iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru. Da kuma inda Allah yake cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bana Maryama rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Da haka Allah ta'ala ba da labari a cikin wannan cewa an kira shi ko kuma Allah ya ɗaukaka shi, ya kare shi, ba a kashe shi ba, ba a kuma samu nasaran gicciye shi ba, kamar yadda za mu ji bayani. To dalilai sun tabbata a cikin Alƙur'ani na wannan gurin barrafa Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi, sannan ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa cewa Annabi Isa zai sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata mana wannan a cikin hadisai ingatattu cewa Annabi Isa zai sauko. Daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Huzaifa bin Usaid da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinkayo mu muna tattaunawa game da tashin alkiyama. Sai ya ce, me kuke tattaunawa? Muka ce muna tattaunawa akan tashin alkiyama. Sai ce alkiyama ba za ta tashi ba sai kun ga ayoyi guda 10. Ya ambaci wani hayaƙi, ya ambaci dujal, ya ambaci dabba, ya ambaci fitowar rana ta yamma, ya ambaci saukar Annabi Isa da fitowar Yajuju wa Majuju, da kuma wani kisfewa da za a yi kashi uku, ɗaya za a yi shi a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kuma a tsibirin Larabawa, sai kuma na ƙarshe wata wuta da za ta fito daga yankin Aden, wato a cikin Yaman, wacce take kora mutane zuwa ga matattara. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Sai kuma hadisi na biyu daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannunsa, saura ƙiris Isa ɗan Maryam ya sauko zuwa gare ku yana mai hukunci da adalci, zai karya cross, zai kashe alhanzir, zai kuma sauke jizya, ba zai karɓe ta ba daga wanda ba musulmi ba, zai kuma kwararo dukiya har a wayi gari saboda arziki wani ba zai karɓi arzikin an bashi ba, har a wannan lokaci sujjada guda ɗaya za ta fi yawa mutum duniya da abin da ta kunsa. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. A wata ruwayan, na rantse da Allah Isa ɗan Maryam zai sauko yana mai hukunci kuma mai adalci, zai karya cross, zai kashe alhanzir, zai sauke jizya, kuma za a bar raƙuma mai ciki ga nono yana zuba ga madara, amma babu wanda zai damu da ita. Kuma za a tafiyar da gaba da ƙiyayya da hassada har a wayi gari ana kiran mutum zuwa zo ka karɓi kuɗi, amma mutum hankalinsa baya kan kuɗin saboda ainihin buƙatar da za ka yi da kuɗin bata dame ka ba ko ba ita ce a gaban ka ba. Malam Ibn Kasir yake cewa waɗanda suka kawo bayani waɗannan hadisai na game da masaukar Annabi Isa hadisai ne mutawatirai, wato sun zo dandazo da yawan gaske wanda ba zai iya yiwuwa a ƙaryata su ko a kore su ko a ce babu su ko a yi musu wata tafassara ko wani tawili daban ba. Daga cikin manyan malamai da suka faɗi bayani game da wannan akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai al-Imam Abu Hassan al-Ash'ari, akwai al-Imam Dabari, akwai al-Imam Ibn Kasir, akwai al-Imam As-Safarini, akwai al-Imam Shaukani da sauran malamai da suka yi bayani musamman cikin At-Tawdih fi ma ja'a fil Muntazar wad Dajjal wal Masih. Malam Ibn Kasir yake cewa waɗannan hadisai da suka zo game da cewa Annabi Isa zai sauko hadisai ne mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin wannan hadisai an faɗi sufofin Annabi Isa da inda zai sauko cewa a yankin Sham ne, amma kusa da Dimashqa ne, a wajen wata hasumiya wacce take a ɓangaren gabas. Kuma an faɗi gwargwadon lokacin da zai sauko da irin ayyukan da zai yi da kamanninsa da siffofinsa da halayensa da abin da zai faru duka. Hatta kai duk wanda ya karanta waɗannan hadisai to da ya ga Annabi Isa zai gane wannan ne Annabi Isa. Da ya ga Annabi Isa zai gane wannan ne Annabi Isa, saboda irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani masu tarin yawa a kai. Malam Siddiq Hassan Khan yake cewa hadisai game da sauka Annabi Isa suna da tarin yawa, Shaukani kaɗai ya ambaci hadisi guda 28 tsakanin ingantacce da hasan da da'if wanda za a iya inganta shi. Akwai wanda aka ambata game da hadisan Dujal, akwai wanda aka ambata cikin hadisan Muntazar, akwai kuma waɗanda hadisan da aka tattara su da abin da aka rawaito daga sahabbai da irin abubuwan kuma da suka tabbata game da wannan, zai tabbatar mana cewa maganan saukar Annabi Isa magana ce da babu kokonto ko shakka a cikinta. Hakanan Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, yana cewa saukar Annabi Isa a ƙarshen zamani musulmi ba su yi saɓani game da wannan ba, saboda zuwan ingantattun labarai kuma ta hanyoyi masu tarin yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har wannan ya zama wani sanannen abu ne tilas a cikin addini wanda ba za ka iya kore shi cikin sauƙi ba. Hakanan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa ku sani hadisai game da bayyanar Dujal da hadisai game da saukar Annabi Isa hadisai ne mutawatirai wanda ya zama wajibi a imani da su, kada mutum ya yaudaru da waɗanda suke da'awa cewa hadisai da suka zo ta hanya ɗaiɗaiku, waɗannan jahilai ne ba su san wannan ilimin ba, kuma ba wanda ya bi hanyoyin waɗannan hadisai ya tsaya ya yi bincike na musamman har ya tattaro hadisan da abubuwan da za su goyi bayan su. Yace kamar yadda sauran malamai suka irin Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani da sauran waɗanda suke wato malamai waɗanda suka biyo baya. Da haka wannan yana tabbatar mana da cewa Annabi Isa zai sauko, Annabi Isa zai zo, kuma Annabi Isa zai yi wannan aiki kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani. A wane yanayi Annabi Isa zai sauko? Lokacin da abubuwa za su faru na yaƙe-yaƙe da koma bayan musulmi da raunin da za su samu, da yadda Yahudawa da sauran maƙiya addini za su yi ƙarfi su takura musulmi, su matse su, su hana su wato sakat a cikin harkar addini da rayuwa. To a lokacin ne addu'a za ta yawa daga musulmi da masu neman mafita. To Allah in ya amsa wannan addu'a shine zai kawo wannan agaji, ya kawo wannan gudunmawa da waɗannan bayan Allah guda biyu, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma Al-Mahdi Al-Muntazar, wanda yake shine Abdullahi Muhammad bin Abdullahi Al-Hasani, kamar yadda bayani ya gabata.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي،
قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي،
زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana cikakken bayani game da siffofin Annabi Isa ta yadda wani in ba shi ba ne ya zo za mu sauƙin gane shi. Daga ciki an siffanta Annabi Isa da cewa mutum ne wanda yake mai matsakaicin tsawo, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba. Kuma an faɗi cewa launin fatarsa ya fi karkata zuwa ga ja da fari, da haka ba baƙi ba ne, sannan yana da faɗin ƙirji, sannan gashinsa bai ci kurkuɗe ya cakuɗe ba, irin ma sakakken gashin nan ne wanda yake wato sakakke, kuma in ya sauko zaka ga kamar ruwa yana ɗigowa daga kansa, ko ba tare da ruwan ya jiƙa shi ba, amma za a ga ruwa kamar yana ɗigowa kamar ya fito daga ɗakin wanka. Kuma wanda ya fi kusa da kamanceceniya da shi a cikin ɗan da suka yi zamani da Annabi akwai Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Annabi ya bada misali da cewa sun ɗan yi kama da Annabi Isa, wanda sahabbai sun san wannan mutumin, ana ambata suka gane ko wane ne. Don haka lokacin da Annabi Isa zai sauko ba za a samu rikici ba wajen gane shi. Kamar yadda zo hadisin Abu Hurairata yace a daren da aka yi Isra'i da ni, na gamu da Musa kuma na gamu da Annabi Isa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mutum ne matsakaicin tsawo da gajarta, wato yana tsaka-tsaki kuma ja ne shi. In ka gan shi kamar ya fito daga ban ɗaki, wato yana haske kuma ga alamar ruwa yana ɗiga daga gare shi. Haka na a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa na ga Isa, na ga Musa, na ga Ibrahim alaihimus salatu wassalam. Yace shi kwa Isa jan mutum ne wanda gashinsa kuma misakakken gashi ne ba dunkulalle ba ne, sannan yana da faɗin ƙirji. A wani hadisin na Abu Hurairah yake cewa na ganni a wato wannan ɗaki, Qurayshawa suna tambaya ta game da tafiya ta da na yi Isra'i da Mi'raji. Ba su tambaye ni game da wani abu ba wanda ya shafi Baitul Maqdisi, musamman da yake da daddare ne wanda ban tsaya na lura da abin sosai ba. Da suka yi min tambaya akan waɗannan, damuwa ta same ni cewa to.
To ka gaya mana yaya Baitul Maqdisi kwana kaza me kaza menene? Sai Allah ya ɗauko gaba ɗaya Baitul Maqdisin ya sa shi a idon manzon Allah, ma ka ɗauko masurar yana gani, suna tambaya yana ba da amsa. Komai suka tambaye shi sai da ya ba su amsa, kuma amsar ta zama daidai wa daida kamar yadda wato suka tambaya ko suka nema, wanda wannan duka ke tabbatar mana da cewa lalle Annabi Isa. To me ayyukan Annabi Isa in ya sauka? Ayyukan Annabi Isa bayan sauko Annabi Isa, zai kashe Dujal. Muminai za su samu ƙarfi da tabbatuwa a ban ƙasa. Kuma daga ciki akwai tabbatar da addinin Allah da shari'ar Musulunci, da kuma yadda mutane za su biyayya a gare shi, da kawar da duk wani abu wanda yake karkatacce wanda aka fashi da sunan addini. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwa ta ke hannunsa, saura kiris Isa ɗan Maryam ya sauko yana mai hukunci da adalci, ya karya cross, ya kashe alhanzir, ya kuma sauke jizya. Da haka aikinsa shine ɗaukaka kalmar Allah da kuma rushe duk wani abu da aka jingina wa Allah ko addinin Allah wanda ba shi da asali, ba shi da tushe. Akwai kuma kashe dujal, akwai hukunci tsakanin mutane da adalci, akwai samun zaman lafiya, akwai samun ci gaba na alkhairi, sannan akwai yaduwar samun zaman lafiya, gaba za ta tafi, ƙiyayya za ta tafi tsakanin mutane, za a samu zaman lafiya da ci gaba. Annabi Isa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Annabi Isa zai zo cikin al'umma ta yana mai hukunci da adalci, zai zama shugaba mai tsayar da gaskiya, zai karya cross, zai yanka alhanzir, ma'ana za a daina cin alhanzir, zai sauke jizya, har za a tara sadaka, wato dukiya ga ta tataru amma babu wanda ya damu da ita. Za a ɗauke gaba da ƙeya tsakanin mutane, za a cire guba daga jikin maciji da kunama, hatta kai yara suna saka bakinsu a cikin bakin maciji, amma ba zai harbe su ba, ba zai sare su ba, ba zai cije su ba, ba zai sa musu dafi ba. Da sauran hadisai tili da suke tabbatar mana da wannan cewa wato abin da zai faru kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mutanen da za su taimaka Annabi Isa a wannan lokaci, yake cewa jama'a za su kasu kashi biyu daga cikin al'ummata. Wata daga cikin jama'a ɗin za su yaƙi ɓangaren Hindu, sannan wasu kuma za su kasance tare da Annabi Isa, za su taimaka masa. To me yasa aka ware Annabi Isa aka saukar da shi banda sauran annabawa? Saboda Annabi Isa shine annabi na ƙarshe kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma shine wanda aka samu saɓani mai yawan gaske, wasu na an kashe shi, wasu na ba a kashe shi ba, wasu na an ɗaga shi zuwa sama, wasu na cewa ba a ɗaga shi ba, wasu na bayan ya mutu aka ɗaga shi, wasu na kafin ya mutu. To wannan rikicin da waɗannan abubuwan da dama, idan Annabi Isa ya dawo, duk wanda yake da shakka ko kokwanto ko bai fahimta ba ko bai gane ba ko ya samu karkatacciyar fahimta, wasu sun ce dan Allah ne, wasu sun ce dan Maryam ne, wasu sun ce dan zina ne, wasu sun ce bawan Allah ne, manzon Allah ne. To wannan rikicin da duniya take game da Annabi Isa da irin kallon da ake masa, yasa Allah ta'ala zai sauko da shi a ga wane ne shi, domin a kawar da wannan rikici, a kuma tsaya akan abin da yake shine gaskiya, cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kamar yadda wato littattafan da suka gabata suka tabbatar, ka kuma yadda kuma Alkur'ani ya tabbatar.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraronmu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kungila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته.
من رافع راياته مين غير طه نبينا؟
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من سجد سجوده
نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
والقرآن حياته مين غير طه نبينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
يا خير البرية أنوارك بهية.
يا خير البرية أنوارك بهية.
ويا الفجر كانت بتنور علينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة.
نرجو الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور وادينا. محمد